Ai waya za a kawo maka waya mai kyau cikin gidan nan. Ai wayar da zan siyo maka sai ta fi tasa kyau.
Alhamdulillah, yanzu wannan ake dubu.
Baba, wannan wanda kake gani 100,000 kenan ta sai mun.
100?
100, baba.
Amma muka zauna ba filasta a gida?
Baba, ai mu 'ya'yan zamani kenan.
Baba, filasta za a yi ta, amma ba yanzu ba. Ai mu yanzu muke zamanin mu ne. Duk irin wannan yanayin rayuwa sai an gama siyan irin waɗannan kayan kyalkyalin. Sannan ake zuwa a fara gyara gida. Sai an gama gyara jiki an yi fes fes sannan ake gyaran gida. Ka sha kurumin ka, zan sai maka waya mai kyau wallahi. Ai sai ta fi ta sama.
'Yar kasuwa ce.
'Yar kasuwa ce ni.
Kaga gidan nan za mu iya tashi mu canja.
Wallahi.
Eh, sai mu da mu dinga kiwon kaji a ciki. Wallahi wallahi.
Ai baba, za a sai maka waya, ka sha kurumin ka.
To. Ji mai ciwon haƙori ya ce, To bismillah awara.
Sannu malam.
Yawa, sannu. Baba.
Na'am.
Ke in ban da abinki saboda Allah, ke ba a gadon asibiti kika same shi ba, shi ba ciwon kai yake ba, shi ba zazzaɓi ba, kawai ki kalle shi ki ce masa sani dan rainin hankali. Kin ga an miki ta yin aure baki ci ba, ungo. Ki ungo kai kiwo kanki ki mai da mugun yawo. Ki ungo ki karɓa. To shikenan.
Ha kawai. Ji wani salo irin na munafunci. Ikon Allah.
Tunda ba za ki ci ba, tunda kin koma ciki ma ki gaishe su. Baba, aure ta daɗi wallahi.
Abba, ai an yi ƙoƙari.
Saboda Allah kana tare da mutane a ba wanda zai wannan abin sai ke. Wallahi ke ce kawai ki fito, na ajiye kaya an kwashe. Kawai ki fito malama, ni ki bani kaya na wallahi. Kina ji na malama, ki fito baro baro sassato, ki fito ki ban kayana da na ajiye. Ba fa bacci kike ba, ki fito fa. In ba barauniya ba maka ajiye kaya baka ajiye ba ka ce za ka ɗauka. Ki fito kawai ki ban kayana.
Kamar lafiya.
Lafiya ce ta kawo ka ai. Kawai ni kin ga ba wani ɓata lokaci, tun wani bai ji bai gani ba. Ki bani kayana da kika ɗauka.
Wani kaya kuma?
Kaya ni ajiye a cikin gidan nan, na je ɗauka yanzu sun ce ɗaukanni inda ka ajiye, kawai ni ki ban kayana.
Haba Kamal. Haba Kamal.
Ah, ya kuma na ji ana haba kamar. Me yake faruwa ne?
Kaya dai in ka ajiye shi kana ɗauka ko?
Ƙwarai
To a cikin gidan nan mu nawa ne?
Mu huɗu ne.
To na ajiye kayana ta kai ta kayan yanzu na buɗe kayan na zan ɗauka ban gani ba. Ba wacce ta ɗauka illa wannan matar.
Dakata, DJ. Tunda dan Allah daure ki ƙoƙari ki je ki shiga ɗaki ki bincika inda suke ɗauki ɗauko. Ai kai ba mamaki gani ta idan ta kyautata maka ta ɗauke ta je ta ajiye.
A'a tsaya, a fa tsaya da wannan magana, mu fa a shiga a ɗebo kaya, babu magana a shiga a wani bincika. Tun da muke a cikin gidan nan ba mu taɓa neman wani abu mun rasa ba, daga ni sai ɗan uwana sai mahaifina.
Shi na gani.
Don haka in za ki shiga ki fito da kaya, ki shiga ki fito da kaya, babu wani magana a shiga a bincika. Mu ba a taɓa mana ɗan hali a gidan nan ba. Ha kawai muna zaune a cikin gidan nan ka je ka ɗauko mana buhu. Ka samu ka zauna ma ka nutsu, ka ɗan samu lafiya ka ki ka ce aure, gashi nan abin da auren ya gadar mana. Ki shiga ki debo mana kaya
Je ki ɗauko. Me kuma na neman kuka? Kawai ki je.
Eh. Agulau gulau gumul ginya makirci.
Wannan
Gulub gulub dinya makirci. Wallahi ba wani.
Eh, bita yawa bita.
Bita ki ɗauko.
Kan ma ta a gansa a Bita, bita kan ma a gansa yawa.
Ta iya wani.
Na gode Asabe da irin shawarwarin nan da kike bani. Da ana da kawa irin ki ai da ba a samu mutuwan aure ba. Allah ya saka da alheri.
Ai ba wani abun ba ne, ka ba mutum shawara ta gari shine. Ana zaman tare baka ba mutum shawara mai kyau ba, kai ka gyara kanka ai ba zai yiwu ba. Amma dai ki ci gaba da haƙuri, in Allah yadda za ki ci ribar rayuwarki.
Ba dole ma ina nan ina ta kan yi. ‘Ya'ya ko da ba kai ka haifa ba ai dole ka ci gaba da yi musu addu'a. Ɗa na kowa ne.
Haka ne kam.
Tunda mahaifinsu baya gani ƙoƙari na tunda har shi ake haɗa da kan da shi ake yi min abin da ba shi ba. Nawa yanzu sai ido, sai dai kuma addu'a. Iya nan ba ni da abin da zan ce.
To Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Na gode sosai Asabe.
Ƙawata kenan. Dama kina garin nan?
Wallahi ina nan, ke ce kika buya.
Kin dai yi wuyar gani. Nake ga wasu 'yan manyan Abubuwa kika samu a kasuwancin namu, kin san business ɗin namu ya.
Ni na isa in samu kuɗi in manta da ke ƙawata? Akwai ma maganganu da na so mu yi da ke masu muhimmanci, kin je kin buya.
To ban in sha.
Wannan kuma ita wace ce?
Da ita da buhu ɗaya suke a cikin gidan nan. Ba ta da wani aiki in gaya miki sai sa ido. Ta bar mutum ya sha'anin sa yi wata yawa mu 'ya'yan zamani ne.
To ita wannan matar har ta isa ta takura miki yanda kike mace ɗin nan, kin kai kin kawo ta takura miki ki zauna a gida. To ai na san mahaifin naki yana son ki.
Ga zafi. Zafi ya yi yawa a cikin gidan nan, kina ganin da yadda muke rayuwa a cikin gidan nan. Idan baka fita ka dan bubbuga business ba, ka dawo ka dan kwanta ka huta, zuwa wani lokacin ka kuma fita.
Wallahi
Kin san da yadda harkar tamu take.
Ni mamaki ma kika bani yanda kike yar fresh ɗin kuma Ki zauna a nan.
Haka yanayin yake. Wallahi.
Kar ki ɗauki shawarar wannan matar ƙawata a gida ba inda za ka je.
Ko ba inda za ni Ni a cikin gida kwalliya ta nake yi in zauna, saboda kana zaune zaka iya jin kira.
Akwai ma maganganu da nake so in gaya miki, an samu wata haraka. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu wa alaiki salam. A'a.
Sannu.
Yawa sannu. Wace ce ke? Ban gane ki ba kuma in ce ban waye ki ba, daga ina?
Ni kawar Aisha ce.
To naji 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 naji, ai ina ganin ki. Na san ai ke yar gida ce, ke banda abin ki ma da kika zo ai bai kamata ki sallama ba. Kawai ki shigo gidan su fa Aisha fa gidanku ne.
Allah sarki, to ina Aishan take?
Aisha dai wallahi bata dai da fita ba. An kira ta business, ta ce za ta tafi business. Kin san yar business ce ai.
A'a, magana za mu yi na tsakanina da ita akan harkar da muke yi.
To ki kira ta a waya.
Business ne ba kati a waya.
Ai wallahi ina ganin ki na san ki ma yar family house.
To shikenan. Bari in je in same ta, zan kira ta a waya.
Yawa ki je, in kin je kika same ta a wajensa, ki ce mata dan Allah kafa ki manta sako ne. Ki ce masa kanin Aisha ya ce yana gaishe shi.
To shikenan.
Yawa.
Zai ji, sai an jima.
Ki ce kar ta manta da sako na fa.
Ba damuwa.
Ice cream ɗin nan jiya ta kawo, yau kar ta manta.
To ba damuwa, ina gaishe da ba.
Yau. Yauwa. Ha? Ai wani zubin Allah sai na sa sista na a gaba. Ni ma ta je ta dora ni a business kuma ta koya min yadda ake business, tunda ita ma yar business ce. Yauwa.
A mafarki na, eh, a mafarki na.
Matafiya ne.
Ko ku saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kaki.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta ɗara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ban da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin.